نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Yau insha Allah za mu yi karatu na shida a wannan littafi mai albarka, a manzuma na Ƙurɗabi na Sheikh Yahaya Al-Qurɗaba. Za mu tashi a babi na haida. Ya ce, lil haidi iddatun min layali 25 muntahal kamali, fa in yazid shay'un ala takmila fa zaka irqun hadisun min illa, wa ghayatul qillati fil ayyami salasatun tajri ala dawami, wa inna ma haza fil istibra'i wa iddati zawjati wal imani. Yace alhaidu. To, menene haida? Menene haida din? Shine abun da ya kamata a fara sani, sannan a tafi kan maganar da ya yi. Akwai kuma, bayan an san menene haida din, akwai maganganu da aka samu daga wajen magabata cewa akwai ma sababinsa. Haida ya ce shi ne wani abu, sayalanin dami, zuban jini shine haida. Lugatan ɗin kenan a harshen Larabci, sayalanin dam. Amma istilahan kuma ya ce damu ɗabi'iyya karijun lil mar'ati albaligha inda kulli shahar, kulli shahar. Jini ne na al'ada wanda duk wata mace da ta kai ta balaga take fitar da shi a cikin duk wani wata. To wannan shine haida. To mata su suke fitar da shi, wadda ta kai ta balaga. Balagan nan kuma a wajen masana halittar ɗan adam suka ce balagan nan yana farawa ne daga shekara 9. Lalle mace tana da shekara 9 za a iya ganin ta ta fitar da haida. To wataran Abdullahi ibn Abbas ya ce lalle haidan nan an samu, mata sun samu asalinsa ne daga Hawa, matar Annabi Adam. Lokacin ita kuma tana aljanna, an ce bata fitar da haida ba sai da ta zo duniya. Abdullahi ibn Abbas ya ce sababi da ya sa mata suke fitar da haida abu ne da ya faru daga Hawa. Don yake cewa wato lamma akala Adam min shajara, lokacin da Annabi Adam ya ci wannan bishiya, allati naha anha, nuhiya anha, wacce an hana shi ya ci ta. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah yake ce masa, ma hamalaka an asaitani, me yasa ka saba min bayan an hana ka cin bishiya? Inda Allah yake ce masa, wala taqraba hazihi shajara, kar ka kusanci wannan bishiya da ci. Annabi Adam ya ci. Shikenan ƙala, sai shi Annabi Adam yake cewa, Rab, ya Ubangiji, zayyana li Hawa, Hawa ce ta wato ƙawata min da shi ta wajen nasarar da ake magana shi dan ya yi a kanta. Ƙala, sai shi Ubangiji ya ce, fa inni aqabtuha, to zan yi mata uquba, Allah tahmil illa kurhan wala tadau illa kurhan, ba za ta yi ciki ba sai dai cikin wahala, ba za kuma ta sauke cikin nan ba face shi ma ya zama cikin wahala. Wadamaituha, zan sa kuma za ta dinga jini a wata za ta yi, kuma idan ta zo za ta aiku ma za ta yi jini. Fi shahari marataini, a wata ɗin ma zai iya yiwuwa ya zama sau biyu. Falamma sami'at, Abdullahi ibn Abbas ya ce lokacin da Allah ya gaya wa Adamu haka, Hawwa'u ta ji abin da Allah ya faɗa. Shikenan, falamma sami'at Hawwa'u zalika rannat, sai ta yi kururuwa. Faƙala, sai aka Allah ya tambaye ta ya ce, lima, don menene wato kika yi wannan kururuwa? To tun da haka ne, haka ‘ya'yankin ma za su in an zo haifansu, su ma haka za su yi iyo. Wannan magana da Abdullahi ibn Abbas ya yi, da yawa daga malamai magabata sun yi kwankwashi akan magana, akan cewa wannan shi ne sababin haida. Da yawa wasu ba su ɗauka ba, amma fa Hakim ya inganta hadisin nan, ya inganta wannan magana a cikin Mustadrak nasa. Da yawa daga malamai kuma sun inganta wannan magana cewa wannan shi ne sababi na haida da nifasi. To an masa adadi na kwanaki da ba zai wuce haka ba a cikin kowace wata, sannan shi ma na aihuwa an masa adadi a kowane, wato kowane aihuwa da aka yi an masa adadi na kwanaki. To adadin duka yana sassaɓawa tsakanin fahimtar da malamai suka yi. Shi haidan Allah da kansa ya yi maganarsa a cikin Ƙur'ani, inda Allah yake cewa wa yas'alunaka anil mahid. Jama'a za su dinga tambayan ka me ka sani game da haila. Qul huwa azan, sai Allah ya ce wa manzo Allah ka ce musu azan cuta ce. Fa tazilun nisaa fil mahid, in suna cikin yin sa din to ku kaurace musu, ku kaurace musu. Wala takrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki. Fa idza tadaharna fa'tuhunna min haisu amarakumullah, in suka yi tsarki to lokacin za ku iya zuwa ku sadu da shi kuma ta inda Allah ya umarce ku. Yadda duniya ta ɗauki mata in suna wannan shi haila ɗin nan, da yadda addinai suka ɗauki wannan yanayin da mata suke shiga, duka insha Allah za mu tattauna shi gurgudun abin da Allah ya sanar da mu. To malam, wato idan suna yi matan da kansu Allah ya babbanta su a yanayin yadda suke yin sa, wasu suna yin sa lafiya lafiya, wasu kuma cututtuka daban da wahalhalu yana zuwa musu a daidai wannan lokaci. Haida yana da siffofi da ya kamata mace za ta san su. Wato yana da siffa kamar guda huɗu. Shi haida jini ne, Amma baƙi mai ƙarni, mai tunkuɗan juna. Abinda ake nufi da tunkuɗan juna shine ba wai kwararar kawai yake sakowa ba, yadda ake sake fitsari da ƙarfi yake tafowa, shi ma haila haka yake. Sannan yana da ɗumi. Wayannan su ne siffofi guda huɗu da su manyan mata sun sani, wanda su ƙanana ba su sani ba. Abin da ya sa aka bambance shi, duk da cewa malaman suna yawan saɓani, wasu don hadisi ya zo ya tabbatar da cewa shi baƙi ne, ba irin wato baƙin nasa ba irin na jini haka, wato normal jini ba ne, amma tare da baƙin nasa akwai jini kuma na istihada, wato bayan an gama haila akwai jinin da shedan yake fasa jijiya ya fito, don saboda mace in ta ci gaba da gani za ta yi tsamman haida ne, sai ba za ta yi sallah ba. Saboda haka shi a nufinsa wayannan kwanaki da ba ta yi sallah ba ya cancanta a ce ta yi sallah. To shi wancan jini na istihada ya fi na hailan baki. Saboda haka ana so mace ta dinga kula, wata ran haila ya ƙare, istihada ne ya shigo, to jinin da za ta gani nan ta kula da shi ba na haila ba ne. Domin shi sa dole ake kawo bambance-bambancen da yake tsakaninsu. Baƙin da jini wato na haila yake da shi ya fi jini normal jini baƙi ne, amma jinin istihada shi kuma ya fi shi baƙi. Amma jinin haida yana da ɗumi, na istihada shi sanyi yake da shi. Jinin haida in ya zo fitowa yake haka da ɗan ƙarfi, amma shi jinin istihada shi kawai sai dai ta je yana sakowa haka, wato kamar yadda jini na ciwo yake fita ba tare da ya maka alama ba, to shi ma na istihada na wato na cuta wadda shedan ya fasa jijiya haka kawai za ta ji shi yana kwararowa. Shi kuma shi ne mai wari, wancan mai karni. Saboda haka waɗannan siffofi sun bambanta tsakanin jinin istihada wato da jinin haida. To jinin a lokacin da mata suke jinin haida, abinda musulunci ya ɗauke su wanda kafin wannan lokacin ba haka aka riƙe mata ba. A ha yanzu nan akwai waɗanda yanzu kamar Indiya da yawansu idan mace tana haida suna yin wasu ɓangarori da suke sa mata su tafi su koma wajen, ba za su zauna tare da su ba. Yahudawa ma haka suke yi da yawansu, ba zai kwana da ke a ɗaki ba, za ma ki dafa masa abinci ya ci ba, saboda ke yana ɗaukan ki daidai lokacin ƙazamiya ce wacce bata cancanci a kowace alaƙa da ita ba. A Indiya har yanzu akwai wayanda suke da wayannan tsare-tsaren cewa sai dai ki koma wasu gidaje na musamman da aka yi can zaki je ki gama zaman ki, sai kin gama ki dawo. Su ma kuma Yahudawa suna yin haka. Amma shi musulunci abunda kawai Allah ya ce wa manzo Allah ka ce masa kul huwa azan fatazilun nisa fil mahidi, wato wajen a sadu da su ne kawai za ku kaurace musu, amma ba wai wajen dukkan mu'amaloli ba kuma. Saboda haka shi musulunci sai ya karrama su, bai ɗauki wannan matsayi da suka ɗauka ba, musamman kamar su ɓangaren Indiya da suke yin wannan ba wai suna bin wani addini wato wadda ake ganin daga wajen Allah ya sauko ba, amma su Yahudawa addinin da suke ciki addini ne wanda ya sauko daga wajen Allah kafin su bata shi. To saboda haka a ciki akwai wayanda suke bin addinai nasu ga irin hukuncin da suke wa mata, akwai kuma wayanda daman su ba addini suke yi wa ga hukuncin da suke wa mata wajen walakanta su. Shi ko musulunci ga yadda ya musu. To idan mace tana yi a daidai lokacin da take yi, shine ka'idan da Allah ya bata, ya ce lil haidi iddatun minal layali. Ku sani haidan nan yana da wasu ƙidayayyun kwanaki da aka ware masa, shine ba a bata dama ta yi ta ɗauki littafin Ƙur'ani ta riƙe a hannunta ba, amma ba zai hana ta ta yi tilawa ba kuma. Waje mai tsarki a bisa Shi kaman waje mai tsarki a ce masallaci ba a yadda ta shigo ba, to shi kuma wannan ɓangare ne na bambancin fahimtar da malamai suka yi. Wasu su suna ga idan karatun Ƙur'ani take ko ilimi ake bata, to ba za a ce a daidai wannan lokacin kada a bata ba, musamman kuma sai ya zama wajen karatun nasu a masallaci ne. Sai aka ce illan hana ta shiga da illan zaman da wato a cikin jahilci. Wasu sai suke ga to illan zamanta a cikin jahilci ya fi tsanani akan a ce illan, wato abin da ake nufi illan shine sabo da za ta yi na ta zauna ba cikin neman ilimi ba da sabon shiga masallaci. Sabon shiga masallacin shi ya fi sauƙi akan zama cikin jahilci, shine akan kuddararai. Matsaloli ne guda biyu ga su sun zo, dole sai ka yi ɗaya. Sai ka duba to wanne ne mai sauƙin laifi. Shine kaman a ce ga ka a daji, ga mushi, ga babu abinci, in baka ci ba kuma za ka mutu. Wannan ran naka kuma amana Allah ya baka, ka riƙe shi, ka kai shi, ka yi alaƙa da shi yadda ba za ka saka hannu wajen sababin fitansa ba. To idan ka bar mushen nan, kai ne ka saka hannu wajen sababin fitar ran. Don in yunwa ta kashe ka, kai ne wato wanda ya ɗau nauyin hukuncin kashe kansa saboda mushen. To yanzu cin mushe laifi ne, bari ka kashe ka mutu shi ma laifi ne. Sai aka ce to wani laifi ne ya fi sauƙi? Sai aka ce cin mushen ya fi sauƙi. Saboda haka sai ka ci mushen don wato ka ɗau laifi mai sauƙin akan ka yi babba. To shine irin wannan. Ni da kaina na gani a Kano masallacin da wani na Juma'a a nan mata suke karatu Asabar da Lahadi. Saboda haka da masu haidan da marasa hailan kowace za ta. To don haka game da ba za ta shigo waje mai tsarki ba, shi ma wannan saɓani ne na fahimta. Amma batun ba za ta yi ibada ba, shi kuma wannan kwata-kwata babu saɓani, duka masabobi. Ibada na sallah da azumi. To a cikin wayannan kwanaki shine kamsun wa asharu muntahal kamali, ƙarewan cikan haila gaba ɗaya na kwanakin da aka ware masa kwana 15. Abin da ake nufi ba dole ki kai kwana 15 ɗin ba, amma dai ko ya ƙi tsayuwa, in dai ya kai kwana 15 dole an gama shi kawai. Duk jinin da zai zo bayansa ba na haila ba ne, na istihada ne, wato jinin cuta ne wanda ake samunsa a bayan haila, wanda yake ɗauke da wayancan siffofi: baƙi ne, mai sanyi ne, mai kwarara ne, ba mai tunkuɗan juna ba, mai wari. Shi kuma haila ja ne akan jinin abun nan, wato jinin istihada, mai ɗumi ne, mai tunkuɗan juna ne, sannan shi mai ƙarni ne. To in dai kai kwana 15 bai yanke ba, daga ranar ta yi wanka ta kama sallah. Wannan jinin da yake ko tana cikin sallah yana zubowa ba damuwa. Sai ce fa in yazid shay'un ala takmila, bayan ya kai kwana 15 sai wani jinin ya ƙaru, fa za ka irku, wannan wata jijiya ce hadisun min illa, wadda wani matsala ya samu wannan jijiya. Abinda malamai suke yawan faɗa suka ce shedan yake zuwa a daidai cikin hanyoyin jininta da yake cikin farjinta, sai ya fasa wata jijiya, sai ta ga jini ya taho don kar ta yi sallah, saboda Allah ya kama ta da hukuncin ba ta yi sallah na wasu kwanaki ba. Shi jinin haila ba daga wannan jijiyar yake zuwa ba, shi yana zuwa ne daga ma'aifa, daga cikin bakin ma'aifa a wajen jinin haila yake fitowa. Amma wagayatul, wannan shine mafi yawan kwanakinsa. Wagayatul qillati fil ayyami, kaiwa makura ga karancinsa ba. Salasatu, malamin da ya ce kwana 3 ne, tajri shine yake tafiya alal dawami, abun da ya dawoma akalla, wato mafi kankantansa kwana 3. Wannan malamin ba malike ne. To game da kankantansa, game da yawansa, wannan ba a yi saɓani ba, amma game da kankantansa shi kan an yi saɓani. Wannan ma kansa malamin nan ba malike ne, amma game da mafi yawan abun da Malikawa suka tafi, aqalluhu la hadda lahu, bai da iyaka, kamar yadda mai Izziya ya faɗa, wa aqalluhu la hadda lahu, Farko ya fara cewa yau ai sa'atan, haka ya faɗa shi mai Izziya, wa aqalluhu sa'atan, sa'atan wato lokaci. Daga ƙarshe sai yake cewa la hadda lahu. Amma mai Misbahu Salik sai yake cewa wa aqalluhu daf'atan wahida, ya fito sau ɗaya kawai haka, ya ɗan fito, ya fito, to daga yanzu in bata sake ganin jini ba sai da wata har ta kai ƙarshe, wannan haila ne. Saboda haka da ta gan shi ya fito yanzu shikenan bai sake fitowa ba, sai ta ga yana da alamun da ake gane ya ƙare guda biyu, alamu guda biyu shine qasatul baida, farin ruwa, ajufu wato damshi, a bushewa na damshin jini, bushewan damshin jini a farji. Saboda haka a lokacin in ana so a gane, matan farin kyalle suke sawa a farjin. A lokacin da anytime suka cire shi ba su ga damshin jini ba, haila an ga jufufi, to sai qasatul baida, sai farin ruwa ya zo. In dai aka ga waɗannan guda biyu, ba kuma dole su haɗu ba, a ce dole sai an ga jufufi an ga qasatul baida. Watan qasatul baida din kawai zai zo farin ruwa, wata kuma jufufin kawai za ta gani. Shine yake cewa kilahuma mustasabun ma'alu, duka guda biyu da jinin hailan wato shi da kasatul baida din da jufufin, dukansu guda biyun an saba da su, mustasabu ma'aluhu kuma ana haɗa su, amma kuma suna iya zuwa a rarrabe. Duk da in ko a rarraben suka zo yana gwada tsarki, mace wato ta yi tsarki yanzu, don haka sai ta je ta yi wanka kenan. Ko a ɗigo ɗaya ta gani ta ga kasatul baida ko jufufi, to shikenan fa tsarki ya samu. To wannan jinin da shi ne kuma mace take idda in an sake ta, da shi kuma ake istibra'i. Istibra'i shine kaman baiwa, idan mutum yana da baiwa halal ne ya sadu da ita, to shikenan sai da ita, ko kuma wani zai aure ta. To kafin wani ya aure ta, tunda kai mai baiwan kana saduwa da ita, to dole sai ta istibra'i, shine don a gane cewa ba ta da ciki. To sai an jira jini ya zo sau ɗaya sau biyu in baiwa ce, ya kuma sau uku, shine yake gwada cewa ba ta da ciki. Duka haida da shi ake wa'annan ayyuka. In an sake ta, ta yi jini guda uku. Idan baiwa ce, ita ma ta yi jini guda uku. To a nan shi ne abin da Allah yake faɗa, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Alqar'u jini yana zuwa da ma'ana na jini, kamar yadda ka gan shi ya zuwa Qur'ani nan ma'ana guda biyu ya zo da shi. Yana zuwa da ma'ana na jini kuma yana zuwa da ma'ana na tsarki. Saboda haka to tunda duka yana ɗaukan waɗannan ma'anonin, to lallai saɓani ya zama dole a tsakanin musulmi. Sai so wannan in ya ce jini ne Allah yake nufi a wajen, in an sake mace jini za ta yi, to wani kuma sai zo ya ce maka wato a tsarki ne. Kuma kowa ya faɗa yana da hujja, saboda shi ƙar'u ɗin wa'annan ma'anonin su yake ɗauka. Duk wani balarabe wanda ya san luga, in ka tambaye shi ya san cewa ƙar'u yana ɗaukan ma'ana na jini kuma yana ɗaukan ma'ana na tsarki. To kenan yanzu in aka sake mace, wanne ne za ta yi? Tsarkin ne za ta yi ko kuma jini? To idan kana ga kaman ai dukansu ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Yanzu shi jini zai iya zuwa yanzu ya ɗauke, ba za ta sake gani ba sai ƙarshen wata. Saboda haka aksaruhu ne kamsata ashira yau, amma aƙalluhu da ɓatan wahida. To tsarki fa shine mafi yawa, domin mace watan kwana 3 take, wata kwana 2, wata kwana 1, wata kwana 5. Mai yin kwana 5 kenan fa kwana 25 duk cikin tsarki take. To yanzu idan an sake ta To wannan kwana 25 biyar ɗin shine za ta dinga la'akari da shi, ba wai batun jini da take yi ba. Me za ta yi la'akari da shi? Tsarkin da take yi. Kaga idan da ɓatan wahida ne, to tsarkinta kwana 29 duk kullum shi za ta dinga la'akari da shi. Ban su ma masaban Malikiya sun tafi, wato masabar da a ƙasar nan galibi ita ake bi, su sun tafi cewa wannan kalmar da Allah ya faɗa, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, cewa wato tsarki ne. Saboda haka da tsarki za ta yi la'akari in an sake ta, ba da haila ba, sannan wato ba da jini ba. Sai ya ce amma su Hanafiya, su a wajen su ƙar'u ɗin sai suka ɗauki fahimtar jini. A'a, to akwai buƙatar ƙar'u ɗin a tabbatar wanne ne Allah yake nufi a cikin Qur'ani, don ƙwaya ɗaya yake nufi, saboda mace in an sake ta da ƙwaya ɗaya za ta yi la'akari. Ba wai wannan an sake ta ga ku gida ɗaya, to ke ke aiki da tsarki mana, wannan kuma ta yi aiki da jini. A'a, ƙwaya ɗaya ake nufi tare da bambancin ma'anansu. To kowa zai nemo hujjar da za ta ƙarfafa abun da yake ga don ya gano wanne Allah yake nufi. Shine sai Malikawa suka ce tsarki ne. Menene hujja? Sai suka ce to idan an san irin wannan sabanin, ana komawa ne cikin maganganun Laraba can baya a ga me suke nufi da kalmar. Kamar yadda yanzu in ka san matsala, wato wata kalmar Hausa baka gane ta ba, zaka nemi wani Bahaushe da yake kauye wanda in ya gaya maka to shine ga ma'anar da suke aiki da ita. Saboda haka wato mawaƙa masu suke da yawan sanin harshe, sai suka duba, to ai ga wani mawaƙi ya ce, a fi kulli amin anta jashimu gaswatan tashuddu li aksaha azimu azaika muwarrasatan malan wa fi hayyi rifatu lima da'a fiha min quru'i nisa'ika. Yake cewa kullun shekara kana cikin shiri da ɗamara na yaƙi don ka tafi yaƙi saboda daga kalmar Allah. Tashuddu li aksaha, kana tsanantawa da ɗaurewa mafi makura ga ɗamara da ɗaurewa, azimu a za'ika, na ƙarfin niyyarka. Za ka tafi yaƙin nan kullum muwarrasatan mala, kana da niyya cewa in ka je za a kashe ka, dukiyarka ta zama gado ga 'ya'yanka. Wa fi hayyi rifatun, amma idan ka dawo da rai ƙarin ɗaukaka ne, don kai nasara shi sa ka dawo da rai. Lima da'a fiha, na abun da ya saraya, min ƙuru'i nisa'ika, cikin tsarkin da matanka suka yi, kai baka nan ka tafi, amma matanka sun sarayar da tsarkin su, wato babu mai alaka da su na jima'i. Sai suka ce wannan mawaƙin kafin mu mu zo shi yayi wannan waƙan, yake nufi da ƙar'u wato tsarki ne. Lima da fiha min quru'i nisa'ika, tsarkin da matanka suka sarayar. Sai Hanafawa suka ce to in haka ne mu ma yake cewa ai ga wani mawaƙi yake cewa ya rubba zai da'anin wa dabbin faridin lahu qar'un ka qar'il ha'id. Ya kai ma'aboci adda'an, wato haihuwa ko ciki, wa dabbin faridin, da damo tsoho, lahu qar'u, yana jini, ka qar'il ha'id, kamar jinin mai haila. Sai suka gane cewa ƙar'u ɗin jini ne. To in wayancan sun kafa hujja da mawaƙa masana harshen yare, wato harshen Larabci, to da shi suka, to wayannan masu kawo kenan dai har yanzu ba warware matsala ba. Idan mace ta za ta yi haida, ba jini ake nufi ba, tsarki ake nufi, ba tsarki ake nufi ba, jini ake nufi. Har yanzu ba warware matsala ba, don a gane me Allah yake nufi a wata aya. Sai Hanafa suka ce to ga hadisi kuma, suka ce manzon Allah yake cewa da'i salata ayyama aqra'i, ki bar sallah a lokacin da kike aqra'i. To menene wannan? A lokacin da kike tsarki ki daina sallah? Eh, to Malikiya da suka ga wannan hadisi da Hanafa suka kawo, sai suka ce okay, eh lalle wannan hadisi haka yake. To amma abunda kawai muka fahimta Shine idan kalmar ƙar'u mufradinsa, wato sungul ɗinsa shine ƙar'u, domin a ƙur'ani jam'i aka kawo, ƙuru'u aka ce, plural ɗinsa aka kawo, amma kalmansa single ɗinsa shine ƙar'u. Lalle yana ɗaukan alhaidu kuma yana ɗaukan wato a ɗuhuru. To sai suka ce to idan aka yi masa shi wannan mufradi, in aka masa jam'i da ƙar'u, ƙuru'u, to yana nufin tsarki ne. Amma idan aka ce aqra'u yana nufin jini ne, domin yadda hadisin ya kawo jam'in shi aqra'u ya ce da'i salata ayyama aqra'iki, amma kuma aya ta Qur'ani kuma ya tarabbanna bi anfusihin salasata quru, wannan aqra'u aqra'iki, wannan kuma quru. To duka kuma jam'i ne, jam'u taksir ne. Kun gane? Duka jam'i ne gaba ɗayan su, da aqra'u da quru duka jam'i ne. Sai malikiya suka ce idan ya zo da ma'anan ƙuru'u, idan ya zo da jam'in, jam'in ya zo a ƙuru'u yana nufin tsarki ne, idan ya zo da aqra'u yana nufin jini ne. Za su yi wa hanafawa wayo. Sai hanafawa suka ce a to kaga wannan maganar da suka faɗa ita ma da sai sun kawo hujja da take tabbatar da haka. A nan dai wato kamar hanafawa gaskiya in dai a wannan muƙabala da suka yi ne su rinjaya, saboda sun kawo hujja kuma ba a kawo hujja da zai kawar musu hujjarsu ba. Amma malikiya sun yadda maganan a ƙara'u jini ne, amma sai suka ce musu in ya zo da ƙuru'u tsarki, in ya zo a ƙara'u jini. Sai Hanafiya suka ce ba haka ba ne. Sahabbai wanda suka fi mu sanin luga har suka bar duniya haka suka tafi a cikin wannan saɓanin. Wannan ya ce jini, wannan ya ce tsarki. Saboda haka wannan dalili naku ba karɓaɓɓe ba ne, fahimtar ku sai haka. A nan arewacin Najeriya idan aka sake mace da wanne muke aiki? Da jini ko da tsarki? To kuma ina ga kamar maliki ake bi ai. Malam ya ce an koma Hanafiya a wannan wajen. Amma lalle ni sani na kafin ma wato a ce wato wasu masabobi sun yawaita a ƙasar nan, tintini ma ni ina ga mata da jini suke aiki in an sake su. Ko? To a wannan wajen kenan an koma Hanafiya. To haka abun ya faru. Saboda haka kalmar da ta cikin Qur'ani ya tarabban da biyan husain da salasata quru, za su yi haƙuri har sai sun yi ƙuru'u guda uku. To ƙuru'un nan shine jini ne ko tsarki. To ga yadda kuma aka bubbuga. To gaskiya ni dai abun da ni na fahimta shine ni ma na fi ƙarfafa jinin, cewa in an sake mace jini za ta yi. To ga wata magana ta gaba. Mai risala ya ce tsakanin jini da jini, idan mace ta yi jini yanzu ba ta sake yin jini ba sai da ta yi kwana 10, kawai sai ta sake ganin jini, ko kuma ma ta yi kwana 8 ba ta sake ganin jini ba, yanzu ta ga jini ba ta sake ganin jini ba sai da ta yi kwana 8 sai ta sake ganin jini. Wato lokacin da ta yi jini sai ta ga ƙasatul baida ko kuma ta ga jufufi da ƙasatul baida, sai da ta yi kwana 8 kuma sai ta sake gani. So ya ce wa haza sani haidun musta'anahu, wani sabon haila ne, sabon haila ne ba wancan hailan ba. Amma idan kwana 7 ne, ko da ta ga zukufi da kasatul baida sai ta yi kwana 7 sai ta ga jini ya sake dawowa, ƙarishin wancan hailan ne bai ƙare ba, domin an wuce ba a wuce kwana 15 ɗin ba. Amma dai idan kwana 8 ne ko kwana 10, ya ce haidun musta'anahu, wani sabon jini ne, wani sabon hailan ne. To idan kuwa haka ne, to mace a ce a wata ɗaya za ta iya jini uku. Yanzu za ta ga jini, Ta yi kwana 8 ko 9 sai ta sake ganin jini, sabon haila ne. Yaushe ya ƙare? Sai ta sake ta yi kwana 8 ko 9. A cikin wata ne za ta iya jini uku. Yanzu kenan in an sake mace ta ga wa'annan jinai nan a cikin wata ɗaya kawai, to yanzu ita kan iddanta ya ƙare? To akwai wannan magana. Ana yin haka? Ana yin haka? To malamai sai suka ce to wannan jinin ba za a yi la'akari da shi a matsayin ta yi idda ba, ta gama idda ba, sai dai a matsayin istibra'i, kuɓutan ma'aifa. Ana zargin a'a mace ce karuwa ce, amma yanzu za ta yi aure, ta tuba za ta yi aure, to za ta yi istibra'i saboda kada tana da ciki. To idan zai zamo jininta, tun da jini uku za ta yi, in ya zamo ita haka take a wata sai ta yi wajen sau uku, amma kuma dukansu sai ta ga ƙasatul baida, kuma ana samun wajen kwana 8 a tsakani ko kwana 9. To in ta yi wannan jini shi za a mata hukunci da shi a matsayin lalle in ta yi su su uku yanzu ba ta da ciki. Amma in kuma sake ta aka yi, to kawai yanzu ba za ta yi aiki da jini ba, sai ta koma ta yi aiki da watanni, shine wata 3. A wajen idda sai ta yi aiki da wata 3, amma wajen istibra'i sai ta yi aiki da wannan jini. Kuma don ku sani, inda tsarki ne ka ɗauka ka ce shi ne da shi mace take idda, dole dole sai ta kai wajen wata 3, har ma sai ta ɗora. Amma idan da jini ne, wallahi wata macen wata 2 da 'yan kwanaki take. Don akwai wanda na sani, su rabu shi da matansa, sai da ya dawo ya turo a zo za a sasanta zai mai da ita, ta ce ta gama jini. Babanta ya rikice ya zo ya same ni, ya ce wata 2 ne fa da kwana nawa ne ya gaya min, ko kwana 5 ne ko 6. Ya ce gashi gashi abin da ta gaya masa, yanzu nan ya turo batun shi a sasanta ya dawo da ita. Sai ta ce to ita kan ta gama ai. Sai na ce daman mana suna yi ai, ba wai dole sai ta yi wata 3 ba, jinin ne kawai. Ita saboda tsarki ya fi yawa a yanzu. Idan aka ce mace kwana 5 take tana jini, to kwana 25 fa tsarki ne, shi tsarki ya fi yawa. Amma shi haila mafi yawan kwanansa kar ya wuce kwana 15, tsarki kuma la hadda lahu, zai iya kwana 30 din ma gaba ɗaya. Me dalili shine idan ta yi da batun wahida, yanzu yanzu nan jini ya fito, zuwa anjima kawai sai ta ga jufufi da qasatul baida, ta gama tsarki. A yau kenan yanzu kwana wajen 30 ta tana tsarki ko? To amma shi in hailan ne kuma kwata-kwata kwana wato ba zai wuce kwana 15 ba. Sai abu na gaba, zai istibra'i idan mai ciki ce, a idan baiwa ce, in ta yi guda biyu mai ciki, wato ya za ta yi uku. Amma duk da cewa wasu sun ce ita ma kanta mai ƴaɗin in ta yi biyu kawai an tabbatar ba ta da ciki, saboda ba zai yi ta yi guda biyu ba kuma tana da ciki. Shi ne wasu kuma sun ce sai ta yi uku. Ala ayyi halin bambance-bambance ne na wani shi ga yadda ya fahimta, wani ga yadda ya fahimta, amma dai tun da guda biyu kam lalle in dai ta yi su to babu ciki. To kaga kaman zai iya ɗaukan biyu, amma wasu sun ce sai ta yi uku. Ai ka ɓatar da nima abin da nake son faɗi. Shikenan sai ya ce don haka idan to yanzu wannan malami ya ce salasatu tajri ala dawami, wai mafi ƙarancin haida kwana 3. To ba duka Malikawa ba ne wannan, shine irin sa, ba su kuma da yawa, domin jamhuru mafi yawan Malikawa sun tafi wa aqallu sa'atan aw la hadda lahu, bai da iyaka. Wannan shine mafi girman abu da yawan malaman malikiya suka tafi, shine mafi ƙarancin jini la hadda lahu, ba masa wani iyaka ba.
Shi yasa wasu daga cikin suke cewa da fatan wahida, fitowa sau ɗaya kawai ya gwada shine mafi karancinsa. A dai same shi ko da sau ɗaya an gama. Batun a ce masa awa ɗaya ko kwana 2 ko 3, wannan kan wasu ne daga ciki suke cewa idan mace haida ta yi wato ƙasa da kwana 3 ba sa ɗaukan ma wai haida ne, sai ya kai kwana 3 shine mafi karancinsa. Yawa, na tuno magana. Sai magana ta gaba shine zai iya yiwuwa mace tana al'adar ta kwana 5 ne ko kwana 3, wata ran kawai sai ta zo ta yi kwana 3 kawai sai ta ga jini ya ƙi tsayuwa, ita kuma kwana 3 take, sai ta ga ya ci gaba. To ita fa yanzu ba za ta ce jinin istihada ba ne, sai ta ƙara kwana 3, ta yi ce to na ƙara wannan jinin kwana 3, kwana 3 ga kwana 3 6 kenan ko, kawai sai ta ga bai tsaya ba. Har yanzu ba wato istihada take ba, ba jinin cuta ba ne. Sai ta ce na sake ƙara masa kwana 3, an samu kwana 9 kenan, sai yayi bai tsaya ba, sai ta ce to na sake ƙara masa kwana 3, kwana 12, sai kuma bai tsaya ba da ta yi 12, sai ta ce na sake ƙara masa kwana 3, sai aka shiga 15 kenan. To daga ran 15 ɗin nan sai bai tsaya ba, to yanzu a ran 15 kawai za ta yi wanka. Wannan jinin da zai zo ran 16 ba haida ba ne, shine istihada ne, jinin cuta ne. Wa za ka irkun hadisun bi illa, wannan ka ɗauka cewa wato kada ta ci gaba da yin sallah, don shi baya so ta yi sallah. To don haka idan ta yi jinin, a maganin malam, idan ta yi jinin ko da ƙasa da kwana 3 ne, to lalle ya ce wa inna ma haza fil istibra'i, za a yi aiki da shi a istibra'i. To kenan mafi karancinsa sai ya zama ya je mafi da ƙarancin da shi maganar malam da ya faɗa kwana 3, to za a yi aiki da shi a kubutan mahaifa, amma ba a idda ba. Idan kuma ya zamanto maganar da mai risala ya faɗa a kwana 8 ko kwana 10 ta ga jini, ta sake ganin wani jini, wa za ka haidun musta'anafun, wani sabon haida ne, shi ma inna ma haza fi istibra'i, za a aiki da shi a kubutan mahaifa amma ba a idda ba. Saboda a wata ɗaya wata sai ta yi shi sau uku, to ba za a ce a cikin wata ɗayan nan ai ta gama idda ba don ta yi jini uku. Saboda haka ba duka mata ba ne ake hukunta su da jini. Wayanda ake hukunta su da jini shine baliga, wato mubtada'atu, wacce yanzu ta fara jinin, aw mu'tadatu, ko kuma ta saba. To wayanda ba za a hukunta su da jini ba, akwai wacce ita kuma bata fara jini ba, to wacce wato bata balaga ba. To me zai sa wacce bata balaga ba a jawo ta shine an aurar da ita, an aurar da ita sai mijinta ya sake ta. To ita kuma gashi bata balaga ba. Kenan halal ne auren wanda bata balaga ba, halal ne, sai mijinta kuma ya sake ta. To ita bata fara jini ba, bare ka ce za ta yi wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna me salasata quru, an sake ta, to da jini za ta yi, to bata fara ba. To yanzu ya za ka yi? Shine ita da watanni za ta yi aiki, wata 3, salasata ashurin. A ɗaya ayar Allah ya ce wata 3, shikenan ita da watanni za ta yi aiki, kawai wata 3 za ta yi. Banda ita akwai ya isa, akwai wanda tana cikin jini, to girmanta ya kai girma har ta daina. To ita ma in mijinta ya sake ta, ba akwai jinin ne? Babu, ta daina yi ita, ita ma da watanni za ta yi aiki. Sannan jinin yana nan ne kaman yadda mani yake, yana alaƙa da abinci, yana alaƙa da jin daɗi, yana alaƙa da halin kwanciyar hankali da nutsuwar rayuwa. Za a iya mace yanayin abincin da take ci ba abincin wato na daɗi ba, ga wahalhalu, ga ɓacin rai, ga damuwa, yana iya yiwuwa yanzu cikin ƙaramin lokaci kaga mace ta zama ya isa, ta daina jini. Lokacin da ta samu hutu, wallahi sai jini ya dawo. Lalle wani ya taɓa gaya min, ya ce sun zauna da wani a Saudiya, wani abokina ne, sunan yaron Muhammad Sani, sai ya samu aiki a can. A nan Kano babansa ya rasu, Mahaifiyarsa kuma ta daina jini, ta zama ya isa. Ya ce ɗan kuma shi kaɗai ta haifa. Sai ya ɗauke ta ya mai da ita can. Da ta je ta yi karo da shinkafa kaza, wallahi sai ga jini ya dawo. Ya mata aure har ta aihu. Kun ga kenan tasirin damuwa da tasirin abinci ya sa ta daina. Saboda mu a nan ƙasan shekarun ba su yi yawan da ya kamata ba, kawai sai ga mace ta daina saboda wahalhalu da tashin hankali da shiga damuwa. Shi ma mani haka ne. Yanayin abincin da ake yawan ci yanzu yanzu cikin sauƙi, mace za ga ta fara haida ɗin saboda yanayin abincin da take ci. Haka shi kuma matashi, abinci mai daɗi da kaza kaza masu gina jiki, a cikin ƙaramin lokaci sai ga shekarunsa ƴan ƙanƙana har ya fara mafarki. To haka abun yake. Saboda haka wayannan duka ba za ka musu aiki da abun nan ba, ba za ka musu aiki da jini ba, da watanni za ka musu aiki. Sannan akwai wasu, sannan sun kasu. Wannan mai kwana 15 ɗin almutadatu ne da almubtada'atu, wacce ta riga ta saba da kuma wacce ta riga wato yanzu ta fara ita, dukansu za ka musu haka. Amma akwai wata, ita ce alhamil, mai ciki, ita tana sabawa akan wannan kwana 15. Malamai sun ɗan samu ɗan saɓani a kai. Da za ka duba Ahalari maganar da ya yi wajen yana da ɗan sarƙaƙiya, amma maganar da ya yi a wajen sai yake cewa walhamilu, ita mai ciki, ba da salasati ashurin, bayan cikinta ya kai wata 3, wani hawa da makamancinsa, kamsata ashara yau, har yanzu dai bata wuce haidanta kar ya wuce kwana 15. Amma ya ce wato wani hawa ha shine tun daga wata 3 zuwa wata 4 har zuwa wata 5. Amma sai ce wa ba da sittati ashurin, bayan cikinta ya kai wata 6, wani hawa ha da makamancin wata 6 shine har wata 7 har 8 har zuwa aihuwa, 20, sai ce kwana 20. Yanzu idan hailanta ya wuce al'ada ta ya ƙila kwana 5 take, ta dinga ƙara kwana 3 har ta je kwana 15, in bai tsaya ba za ta ƙara wasu kwana 3 ne, sai ya koma kwana 18. In dai cikinta ya kai wata 6, hailanta ya canza, ba kwana 15 ba ne ƙarshensa, kwana 20 ne. Sannan daga nan in bai tsaya ba za ta sake ƙara kwana 2 ne ya cika 20, ita mai cikin da cikinta ya kai wata 6. Wannan wasu ne daga cikin malamai, musamman su Malikiya, suka ɗauki wannan. Amma wasu malaman suka ce wato walhamil, ita mai ciki, ba da shaharaini, bayan cikinta ya yi wata 2, wani hawa da makamancin wata 2, 20, mafi ƙarshen jinin haila ta kwana 10, kwana 20. Amma suka ce wa ba da sittati ashurin wani hawa ha 30, mafi ƙarshen tsayin hailanta idan bai tsaya ba daga nan har zuwa sai wata guda, ta yi ta ƙari, ta yi ta ƙari, sai ya kai har wata guda. Amma su da yawa Malikiya sun tafi akan kwana 20 ne. In wato mai wata 3 har zuwa wata 6, su ba sa ɗauka cewa ya canza akan kwana 15. Amma wasu malamai su sun ce daga wata 2 yake canzawa, daga kwana 15 ya bar 15 ya koma 20. Idan ya je wata 6 kuma zuwa wata 9, shi kuma har kwana 30 zai iya kaiwa. To yanzu idan ta yi haila, tana haila sai ta ga istibra'i, ai sai ta ga jufufi ko kasatul baida, to za ta yi wanka. Ko da bayan kwana 2 ya dawo, za ta yi wanka kuma ta kama sallah. In ya dawo kuma ta dakatar kuma ta daina sallah. In ya sake tsayuwa saboda rikicin da yake mata, ballantana a yanzu da mata suke yawan yin allurai na dakatar da ciki da sauransu, sai ya zama jininsu yana samun yawan rikici. Watan kuma jini na mata rikici. Sai ya ce wa iddatu zaujati wal ima'i, Ana aiki da irin wannan jinin ne, idda ne da ‘ya'ya mata suke wal ima'i da bayi. Idan baiwa za ta yi idda wata 2, idan ya ce wata 3. Idan baiwa ce za ta yi aiki da jini ne jini sau 2, idan ya ce jini sau 3. To idan suna jinin yana da fa amfani a wajensu. Aisha take cewa daga cikin amfanin da jini yake musu, take cewa ma min imra'atin tahidu, babu wata mata da za ta yi haila illa kana haiduha kafaratun lima mada min zunubiha, sai ya zama haidan da ta yi nan kafara ne. Wato in aka ce kafara, rufewa ne daga wasu zunuban da ta yi su wuce. Wa in qalat inda haiduha, musamman ma idan a lokacin da take haila sai take cewa alhamdulillahi ala kulli hali, ta gode wa Allah a kowane hali. In ta faɗi haka, wa astaghfiru laka min kulli zambin, sai take cewa Allah ina neman gafaranka a kowane zunubi. Kutiba laha bara'atun minan nari, Allah zai sa a rubuta ta, Allah ya kuɓutar da ita daga shiga wuta. Wa amanun min azabi, Allah ya sa a rubuta mata an amintar da ita ba za ta shiga wutar jahannama ba, wato ba za a azabtar da ita ba. Kar mace ta ga tana haila, namiji kuma baya yi, namiji shi baya yi sai ya ɗauka wato shi kenan. Su ɗin kansu akwai bonus da aka saka musu in suna yi, shine wannan karɓan addu'a. Halin da suka shiga har walakanta su wasu suna yi, kaman Yahudawa irin walakancin da suke musu a sa a fita harkar ki ma a yi ta wato furta miki munanan kalmomi. Kaman ɓangaren Indiya kuma wato koyaushe wai ga gidaje sai a yi wasu gidaje a gefe, ga ƙauyen kudu sai a yi wasu gidaje a can gefen gari. To in kina haila sai ki tafi can a haɗa ki da abincin ki, sai kin gama sai ki dawo. To da Allah ya ce wa ta zulu nisa'i fil mahidi, ko nesance su, kar ku kusance su. Qul huwa azan, cuta ne, ku mazan kusantan su cutar da take ciki, to in za tana kama mutum, in ta kama ba ta da magani. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya hana ka abu kayi da ya ce fa'atazilu, ya umarce ku ƙauracewa ne wajen ajima'i. To kai kuma sai ka ƙi, to ka saba wa Allah, kuma cutar da take biyo baya wadda za ta kama ka a sanadin saduwan, wato ba za ka samu maganin ta ba. Saboda haka ake so mutane su kiyaye. Mata sun kasu kashi-kashi, wata ta yi kwana 3, wata kwana 5, wata kwana 10, wata ta yi lafiya-lafiya, wata ta zama kullum sai ta su, wata in ta yi ciki ba ta yi kwata-kwata, wata in tana shayarwa ba ta yi, wata kuma tana yi. To haka Allah ya rarraba su daban-daban. Shekara biyun nan wata da za ta shayar kwata-kwata ba za ta yi haila ba. To kenan bayan an haifi ɗa za a yi shekara 2 ana shayar da shi, daidai lokacin uban ya sake mijin nata sai ya sake ta. Yanzu ba da jini za ta yi aiki ba, saboda ita a sanadin shayarwa ba ta jini. To ita ma dole sai ka juyar da ita ta koma da watanni. To ga matsala ta ƙarshe, tsayuwan jinin haila da farawansa a game da lokutan sallah. A zahar da la'asar suna ƙarewa ne su fita, ba hali a yi su in dai suka yi zo wannan lokaci, in ka yi su, in rana ta faɗi, sai rana ta faɗi azahar da la'asar suke fita. Da azahar da la'asar sai rana ta faɗi suke fita. To in ba ta faɗi ba, Abun da bai wuce a yi raka'a biyar ba, in dai ya kai a yi raka'a biyar da azahar da la'asar, yanzu ba biyan su za ka yi ba a matsayin ada'u, ba da yin su ne za ka yi a lokacin su, kuma ba su zama. To saura raka'a biyar, sai a yi lissafi raka'a biyar, malam, tana ɗaukan kamar minti nawa? Minti 10? To 8. To mu bar raka'a biyar minti 8, saura minti 8 rana ta faɗi. Sai mace da tana haila, saura minti 8 rana ta faɗi, sai hailar ta ya tsaya kawai, sai ta ga kasatul baida ko jufufi. Kasatul baida shine ruwa fari, in dai aka gan shi, mace tana cikin haila ta ga wannan ruwa farin, haila ya tsaya. Ko ta ga jufufi, ta sa kyalle a farjin ta fari, kawai sai ta ciro shi ta ga yanzu babu alama na danshin jini, kuma saura minti 8, yanzu da azahar da la'asar suna kanta, ba sai ta yi su. Idan saura min za a samu raka'a uku alfijir ya keto, raka'a uku minti nawa za mu kaddara? Na? Wato mu ce raka'a uku minti nawa ya kamata mu bata? 8, 5, 8, 3, 8, yawa 5 ko? To saura minti 5 alfijir ya keto, mace tana haila, kun ga ba hali ta yi sallan isha da magariba ko? To tana haila, saura minti 5 alfijir ya keto, kawai sai ta ga kasatul baida, yanzu da magariba da isha suna kanta, sai ta yi su. In ba ta yi su ba, suna cikin sallolin da ake binta a lahira. Mun san haka? Matanmu sun san haka? Eh? To yanzu ba fa ita ne kadai abun yake kanta ba, hada kai. Saboda kai din a matsayin mijinta, tunda ka san wannan matsala ne, to ya zama maka dole sai ka sanar da ita ta koyi wannan. In ba haka ba, littafin tana cikin naka, don akwai sa hannunka a ciki, ilmantar da ita yana kanka ne. To haka malaman fiqh suka fahimta, suka ce lallai haka abun yake. Idan magariba da, domin magariba raka'an ta uku ne, isha huɗu, to yanzu guda biyu sun jawo isha, ƙwaya ɗayan ya jawo magariba. Idan raka'a biyar kuma, wato akwai cikakken raka'o'in azahar guda huɗu a ciki, ƙwaya ɗaya kuma ya jawo asar. Amma idan raka'a biyu ne kawai, bai wuce raka'a biyu za a iya samu ba. Shine raka'a biyu sai mu ba da minti 4 kenan ko 3. To shine rana ta faɗi. To yanzu ita wannan matan la'asar ɗin yana kanta, azahar kan ya faɗi. Saboda lokacin da azahar ɗin yake, tun daga farkon shigar lokacinsa duka tana haila ne, har zuwa bai wuce saura raka'a biyu ba duka, wato sannan sai ta ga kasatul baida. To yanzu wannan la'asar ɗin shi kan ya kama ta. Wasu malamai suka ce to yanzu ta ga kasatul baida, hada batun sai ta je ta yi wanka ne ta dawo sannan saura raka'a biyu, ko kuma daga ganin kasatul baida tun ma bata je ta yi wanka ba. Wasu suka ce a'a, sai ta je ta yi wanka ta dawo saura raka'a biyu, ko kuma saura raka'a biyar, ko kuma saura uku na asuba ɗin nan. Wasu kuma suka ce a'a, daga ta gani yanzu kawai tun bata je ta yi wanka ba, saura mata raka'a biyar, wato saura raka'a biyar magariba rana ta faɗi, to kawai ta je ta shiga ta yi wanka ta fito ta zo ta yi wayannan salloli. Saboda haka akwai buƙatar lalle ko da za ka samu cewa wani malami ya saba shi ko saura raka'a nawa ne 5 ɗin ko 4 ko 3 duka shi yana gaba sai ta yi ba, wato hatsari ne, saboda ta samu tsarki fa a cikin lokutan wayannan sallah. Kamar yadda nake gaya muku, a zahar da la'asar su ba sa fita dukansu sai rana ta faɗi. Amma shi a zahar larurinsa yana kamawa ne lokacin da la'asar ta fara, domin shi a zahar yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali. Ya zawali yake shi ne lokacin da kake tsaye a tsakiyar rana, sai ka ga ka duba ta ko ta ina baka da inuwa, ka duba gabar, ka duba yamma, babu inuwa a jikinka kwata-kwata. To yanzu rana tana tsakiyar ne. Kamar in ɗauki totila in ajiye wani ɗan kara haka, sai in haska kansa, zan samu inuwa a ta ko ta ina a jikinsa. To amma lokacin da na yi yamma da totilan nan ba, inuwa zai fita ta ina? Ta gabar. Lokacin da ka fara ganin inuwa, inuwar ka ta yi gabar, ranar ta ɗan kwanta ne kaɗan tana haska ka, to shine zawalin. Yanzu rana ta yi zawali, ta kauce daga tsakiya. To daga lokacin azahar ya fara. Shine yanzu yake baka mabambantan lokuta a cikin tsawon shekara. Wata ran ka ga 12, wata ran 12:30, wata ran ma ba zai kai ba. Daga lokacin azahar ya fara. To tun daga wannan lokacin ɗauko wani kara da yake daidai tsayinka, sai ka kafa shi, sai ka kafa shi a tsakiyar rana. Idan ka kafa shi za ka ga inuwarsa tana ta daɗuwa ta to karan nan ka auna, ka taka daga cikin karan ka yi taku 7, sai ka ja layi a wajen, ko ka sake kafa wani karan. To idan kai haka za ka ga rana tana haska karan nan, inuwansa na ta tafowa, yana ta tafowa. Lokacin da inuwansa ya zo santan inda ƙarshen takun ka 7 yayi da ka saka alama, yana ƙarewa, to la'asar ta fara. To daga wannan lokacin laruri na azahar ya shiga, shine yake baka ƙarfe 3 da wani abu. Laruri, abin da ake nufi da laruri shine me zai sa baka yi azahar ba har wannan lokacin in ba larura ba. Wani yanayi, wani uzuri ne da ya same ka ya sa baka yi ba, ko dai mantuwa, ko bacci kake yi, ko kana cikin mota kana halin tafiya. Shine larurin, ma'anar larurin kenan. Laruri ne kawai zai sa baka yi azahar ba har zuwa ƙarfe 3 ai ko? To laruri azahar ya fara. Muktarin la'asar kuma ya fara. Shine shi muktarin la'asar daga kan wannan ƙarshen takunka da kai guda 7 ɗin nan, to sai ka sake taku 7 daga cikin wannan taku da kai ƙarshe na 7 ɗin, ka sake taku 7, ka sake yin alama a wajen, ka kafa kara. Shi wancan na farko karan da ka kafa daidai tsayin ka nan yana nan har yanzu. Ka dinga kallonsa, ka dinga kallonsa, inda rana tun daga wancan kara na farkon sai kaga tsayin inuwansa ya tafi har wancan kara na biyu. Takun ka kafa 12 nan kenan ya je har wajen. Yanzu muktarin la'asar ya ƙare, larurinsa ya fara shi kuma. Babu abun da zai sa baka yi la'asar ba har zuwa wannan lokacin. Lokacin da zaka gani irin ƙarfe wajen 5 ɗin nan, me zai sa baka yi la'asar a wannan har zuwa wannan lokacin ba in ba laruri ba? To da azahar din, kun ga azahar ya fara, larurinsa sun shiga la'asar ko? To da magariba ya fara, ai da la'asar ya fara, to tare za su karisa kuma in rana ta faɗi. To wajen faɗuwar ranar nan shine idan mace hailanta saura raka'a 5, to gaba ɗaya da azahar da la'asar duk sai ta yi su. Idan magariba da isha ne kuma saura raka'a 3, gaba ɗaya da isha da magariba duka sai ta biya, sai ta yi su, don suna cikin lokacin su. Saboda haka wannan hatsari ne, sai mu kiyaye, domin sau da yawa matan suna ɗaukar lodin salloli. Aljannan da Allah ya yi kuwa dokarta ita ce tun da ka balaga gurbin kowace sallah sai an bincika ta cika ka shiga. Shine sai dai kawai in kayi nafiloli da yawa a cikita da wannan wajen ka shiga, amma gurbin sallah ƙwaya ɗaya ba za a barka ka shiga aljannan Allah ba ba tare da gurbin wannan sallah ba. Saboda haka sai ka kiyaye tsakaninka da iyalinka akan sanin wannan matsalar. Saboda haka insha Allahu za mu takaita a nan. Idan an je babi na nifasi shine a gaban, wato na biki in mace ta aihu, za mu ji sauran don tsare-tsaren nasu kusan iri ɗaya ne. Amma a nan kam shi kam nasa har da saɓanin sahabbai ma kamar Aisha da sauransu a akan shi nifasi.
Za mu takaita shi a nan insha Allah. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa aisna min sharri nufusina wa shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna lisyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.